Ku saurara da kyau, wannan maganan gaskiya ne. Duk lokacin da ka ga cewa budurwanka tana ta posting ɗin hotonta a story nata na WhatsApp, kawai ka sa a ranka ta yi sabon saurayi ne, ko kuma akwai wani wanda take so ta birge. Ko ta yi sabon saurayi ko kuma akwai wani wanda take so ta birge. When you see a woman over posting herself on status, idan ka ga mace ta cika yawan posting ɗin hotonta a story nata a WhatsApp, just know she gave her number to a new guy. Ka sa a zuciyanka cewa ta ba da nambanta wa sabon saurayinta. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Bari in gaya muku wani abu. Idan ka ga yarinyanka ba ta sa hoto a story nata, kwatsam boom kawai sai ga ta fara sa hotonta. Tana wanka tana sa hotonta, ko tana waƙa, ko kuma ta sa hotonta, ta sa wannan, ta sa ko ta sa da ƙawarta. Duk lokacin da ka ga cewa yarinyanka ta fara sa hotonta ko da ƙawarta ko da 'yan uwanta, ko kuma ta fara sa hotonta ta yi wanka ta sa, ko kuma tana waƙa a story nata da WhatsApp, ka sa a zuciyanka ta yi sabon saurayi ne. Ko ta yi sabon saurayi ko kuma akwai wani wanda take birgewa ya ringa kallon wannan videos nata ko hotonta saboda tana so ta birge shi, tana son shi. Da zaran ka ga yarinyar da kake nema ta yawaita sa hotunanta, to kai kuma lokacin da za ka fara withdrawing ɗin attention naka, kulawanka ka fara withdrawing ɗin shi. Because dole ne za ka nuna mata cewa ka gane cewa kar ka yi mata duba. Akwai laifin da baya buƙatar bayani. Bana so. Laifin da yake buƙatar bayani shine idan an ce maka an baka yarinya yanzu, to nan za ka ɗau mataki. Amma in ba a baka ita ba, kaga tana yin wannan abun, kai ba rabuwa za ka yi da ita ba, amma dole za ka ɗauki hukunci mai tsauri saboda ta gane cewa kai ba irin mazan nan da za su laminci irin wannan laifin ba ne. Because posting ɗin hoton yarinyar da kake so za ka aura babban laifi ne. Of course, ka yarda da ita, kana son ta, za ka aure ta, kuma tana posting hotonta, it mean ba ta yarda da kai ba. It mean ba ta yarda da kai ba. Idan ta yarda da kai, tana son ka, tana posting ɗin hotonta saboda me? Tana birge waye? Tana birge kai ko kuma tana birge wayansu mutane? Tana so ta birge wani. Shi yasa take ta sa hotonta, anjima ta ɗauka, washe gari ta ɗauka, tana ta yin hotuna dai tana so ta birge wani. To ta yi sabon saurayi ne. Amma fa idan ka tambaye ta ka ce mata me, ya ce maka a'a kawai ta sa hotonta ne, kawai ta sa hotonta ne, ba za ta taɓa gaya maka gaskiya ba. Kai ne a matsayin wanda kake da empathy of imagination, kake da ƙwaƙwalwa, kake da basira, kana da female psychology, ya kamata ka gane cewa akwai wani abu a ƙasa. Akwai wani abu a ƙasa da yake faruwa. Tun lokacin da ka ga mace tana sa hotonta a story nata ba tare da shakka ko kunyanka ba, to ta yi sabon saurayi ne. Wannan gaskiya ne, babu ja a gun nan. Ko kuma tana so ta birge wani saurayi ne, ko kuma ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Ta yi sabon saurayi, ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Hanyar rabuwa da kai ne ta ɗauka. Because duk mace da take posting ɗin hotonta, kana da 5% na aurenta ne, ko kuma ta zama budurwanka, because ta zama public property, ta zama na kowa da kowa because tana tallan kanta ne. Ba ta aminta da kai ba. Duk wanda ya zo za ta karɓi soyayyan shi. Tana da rawan ido. Irin wannan za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, ya je danna min subscribing ɗin YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Ya je kawai danna min subscribing da Allah, ina neman alfarma. Allah sa mu dace.